إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya yi daidai da 2 da watan 5, watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 4 da watan 11, watan Nuwamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wannan shine darasi na 58 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya dace da mu. Muna bayani kan malam abun da ya koro na athar tasirin zinubi da sabon Allah subhanahu wataala, wanda yau za mu tashi athar na 29 a jerin atharkin. Haka ne? A satin da gabata mun 27 ko da bakwai ne da ni guna da tara ne, sai zaman tsawa amma ba guda bace. A satin da gabata mun yi bayanin cewa sabon Allah yana tafiyar da kunya a zuciyar mutum ko? To yau kuma za mu ga cewa sabon Allah yana raunar da girmama Allah a zuciyar ɗan Annabi Adam. Ma'ana, idan mutum yana saba ma Allah subhanahu wata'ala, to girman Allah yana ragewa a zuciyarsa. Idan kuma ɗan Annabi Adam baya ganin girman Allah a zuciyarsa, to babu wani makhluki a duniya kuma da zai girman sa a rayuwa. Dai kaga yana kimanta ka daraja, ba wani kima, ba wani girma ba ne da darajtawa. Malace wa min uqubati dhunubi, na daga cikin uquba da kuma tasirin sabon Allah subhanahu wata'ala, annaha tud'ifu fil qalbi ta'zim ar-rabb jalla jalaluhu, cewa zinubi da sabon Allah yana jawo raunanar da girman Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciya. Ar-rabb, Ubangiji, jalla jalaluhu, girman sa ya ɗaukaka, girman Allah ya ɗaukaka, to saban Allah yana raunanar da girman Allah a zuciyar ɗan Annabi Adam. Wa tud'ifu waqarahu fi qalbi al-abd, sannan kuma girmama Allah da darajanta sa da kimanta sa, kimanta Allah yana raunana a zuciyar bawa. Malace wala budda, ba makawa, ba makawa hakan sai ta faru. Duk wanda yake saba ma Allah, to ba makawa, ba yadda za a yi girmama Allah subhanahu wata'ala. Mun ɓaci karatun ko? Masha Allah. Wala bud sha'a ma ba ya so ko yaki, ka so ko kaki, matuƙar zaka saba ma Allah, to girman Allah zai ragu, zai raunana a zuciyarka. Koda ko baka ganin girman Allah gaba ɗaya, to wani abu na girman Allah zai rage a zuciyar mutum. Walau tamakkana waqarullahi wa azmatuhu fi qalbi al-abd Lama tajarra ala ma'asihi. Malaci walau tamakkana wa qarullahi, da za a ce girmama Allah da darajar tasa ya samu gindin zama a zuciyar dan annabi Ada, zuciyar mutum, ma lama tajarra ala ma'asihi, da bai samu ƙarfin hali na sabon Allah ba. Da mutum yana da ya samu da girmama Allah subhanahu wataala da darajar tasa ya samu girma, ya samu wuri na zama a zuciyar mutum, ya zauna a zuciyar ɗan annabi Adam, to ba yadda za a yi shi mutumin ya saba ma Allah subhanahu wataala. Wannan kuma yana gaskata hadisi da makaranta a baya a cikin wannan littafin cewa innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu tahta jabalin, cewa mai imani yana ganin abin da ke aiwatar na sabon Allah kamar yana ƙarƙashin wani duci ne, yuqa ayyaqa alaihi, dutsen ya kusa ya fado masa. Shi kullum mai imani in zai saba Allah sai na ganin girman sabon Allah, sai na ganin laifi ne mai girma, yana iya mutu a kansa. Amma shi fajiri kuma wanda yake dan duniya, yana saba Allah sai na ganin kamar kuje ne ya hau a hancinsa sai ya buge sa, baya ganin laifin da girma. Mun fahimta bambancin mutum mai imani da kuma marar imani kenan. Ashe daga lokacin da mutum ya samu ƙarfin hali na saban Allah, yayi wanga iyar shege, yazo yayi wannan, yayi wannan, to yana nuna cewa a zuciyarsa babu girman Allah a ciki, bai san waye Allah ba. Dan da ya san Allah to bari sa wa Allah subhanahu wataala. Shi da abin da malaki sai faɗa mana. Mun gane karatun jama'a? Masha Allah. Malaka wa rubbama ightarra al-muqtaru, wani lokacin kuma wala Allah ya rudar da mai ruduwa, wani lokacin ightarra ya rudar da al-mughtaru mai ruduwa. Ai wannan abun yana rudar masu ruduwa gaba ɗaya, cewa sabon Allah subhanahu wataala idan mutun yayi to Allah gafurur rahim ne, shi Allah shike da aljanna kuma shike da wuta. In ya ga dama ko baka yi kuma zai sanya ka aljannar, ko kai komai kuma ya ga dama zai maka azabar. To wannan rudu ne na shedan. Mun gane, rudu ne na shedan. Shine ma yake cewa wa rubbama ightarra al-mughtar, wani lokacin mai ruduwa yana rudewa. Wa qala, sai ya ce inna ma yahmiluni ala al-ma'asi husnu raja'i, ya ce ni abun da sa nake sabon Allah kyakkyawan fata da nake ma Allah, na san Allah zai iya gafarta min duk abin da ne, kuma in Allah ya gafarta min ba abin da zai rage a mulkin Allah. Daga dan mun yi abin da muka yi ma Allah ba wani abu ba ne ya gafarta mana kuma ya kai mu aljanna, ba wani abu ba ne. Kaga wannan ruɗi ne na duniya. Mun gane ko? Shi ne ce wa rubbama ightarra al-muqtar, wani lokacin rudewa ta duniya take sa mutun ya dinga faɗin irin wannan, sai zaman to ya qul inna ma yahmiluni ala al-ma'asi husnur raja'i, cewa abin da ke sa ni ina sabon Allah kyakkyawan fata da nake wa Allah subhanahu wataala, wa tama'i fi afwi, da kuma kwadayi na, at-tamu shine kwadayi, wa tama'i fi afwi, da kuma kwadayin gafararsa, cewa Allah zai gafarta min. Wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa yafu 'an as-sayyi'at, shine yake karkare mummunan abu. Shi Allah yana iya gafarta mutun gaba ɗaya. Gashi kisas athar sun wuce cewa ga mutun ya zo an sashi aljanna bai yi komi ba, ga wani ga karuwar bata taba aikin alkhairi ba, karuwa ce fa tana karuwanci, ta shayar da mutun kare ruwa, kare fa ta ba ruwa, kuma aka bata aljanna. Ga mutun kuma mutun mai imani ya tsare Musa cikin rana, mace ce ta hana mata abinci bata bata ba, ta je ta nema kuma aka yi ta wuta. To kaga ashe al'amari na Allah subhanahu wataala, al'umur biyadillahi subhanahu wataala. To wannan rudu ne na shedan. Daga lokacin da mutum ya fara wannan tunanin, ya kama gangara ta zama to dan iska a duniya, ba shakka. Mun bace karatun. Eh, ai da haka ne to kowa sai ya bar, kowa sai ya je tarshin kumiyar ma sai ya ce Allah gafurur rahim ne. Eh, damun duk mai sabon, ai damun sabon Allah ke sa wannan rashin lafiyar a zuciya. Idan mutum baya samu Allah, to wannan tunanin baya zo masa a duniya, sai yana ganin kamar yana iya fa yana saban nan mutuwa ta zo masa kuma za a tada shi akan wannan abun, sai ya tsorata ya daina. Ibn al-Qayyim yake cewa idan kaga mutum yana saba ma Allah, to bai san waye Allah ba, bai san waye Allah ba. Amma in mutum ya san Allah, abin da ake cewa sanin Allah, to ko biyan ka aka yi aka ce ka sa masa ba za ka yi ba, saboda ka san waye Allah. Eh, saboda inna rabbaka inna akhadahu shadidul iqab, shi kamun Allah mai tsanani ne. Kuma Allah ce inna batsha rabbika la shadid, damkar Allah mai ƙarfi ce. In Allah ya danki mutum, To babu wanda ya kuɓutar da shi. Mun fahimci karatun ko? Malik ya cewa sai ya ce wa tama'i fi afuhi, da kuma kwaɗayina a cikin afuwar Allah. La da'fu azmatihi fi qalbi, a'a, ba rashin ganin girman Allah ba ne kisan sabon Allah. Shi wanda ya rudu sai ce a'a, ba raunin ganin girman Allah ba ne ke san sabon Allah, ni dai kawai kwaɗayi ne. Ka san na taɓa faɗa muku nan cewa akwai irin mutanen da cikin ɗaliban ilimi za su suna faɗa cewa ai ɗalibin ilimi fa sai ce a yo ai sabon Allah ma dole ma mutum ya ɗanyi, saboda ma Annabi sallallahu ya ce ba dan da kuke saba ma Allah kuna roƙon Allah gafara ba, to da Allah ya halakar da ku ya kawo wanda za su dinga sabon sa suna neman sa gafara ya gafarta musu. Kun bai za ɗalibin ilimi fa ce ai dole a ɗanyi wasu abubuwa na sabo saboda ai wai dole a ɗanyi. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Wannan ya nuna cewa ashe zuciya ba ta ya kuma ya rudu. Ya rudu na shafi guda uku. Abu na fari son zuciyarsa, abu na biyu duniya, abu na uku shedan. Dama wa'annan su ne da ke sa mutum gaba. Idan suka sa ka gaba, in ba Allah ya tsare gaba ko, to sai mutum ya lalace. Daga lokacin da mutum yake bin son zuciyarsa a rayuwa, to lalacewa yake yi. Daga kuma lokacin da mutum ya sa kwaɗayin duniya a gaba, lalacewa yake yi. Da kuma lokacin da mutum ya sanya shi dan ya sanya shi gaba, lalacewa yake. Allah ya kare mu. Malik ya cewa wa hadha min mughalatatin nafsi, wannan na cikin kuskuren zuciya, kuskure ne a rayuwar mutum ya irin wannan tunanin. Fa inna azmatallahi ta'ala, lalle girmama Allah subhanahu wa ta'ala, wa jalaluhu fi qalbi al-abdi, da kuma ganin kimarsa da girmarsa a zuciyar bawa, taqtadi ta'zima hurmatihi, tana jayo girmama alhurmar Allah, tsayawa a hurumin da Allah ya ce a tsaya. Ma'ana idan mutum yana ganin girman Allah a zuciyarsa, yana girmama kuma Allah a zuciyar, to wannan girman Allah na zuciyarsa yana sanya dinga ganin girman abin dokokin Allah subhanahu wataala. Kuma da hurmat, alhurmomi, dokoki, abin da Allah ya haranta, ya dinga ganin girman sa cewa Allah ya ce a tsaya nan, sai a tsaya daidai inda Allah subhanahu wataala ya ce a tsaya, kada ya huce gona da iri. Wa ta'zimu hurmatihi, kuma ganin girman Allah subhanahu wataala, yahulu bainahu wa bainadh dhunubi, yana katange shi tsakaninsa da zunubai. Daga lokacin da mutum yake ganin girman Allah a zuciyarsa, to wannan abin yana sha makantar da dan annabi Adam ne sabon Allah. Ashe idan mutum yana sabon Allah dare da rana, to baya ganin girman Allah subhanahu wataala ne. Wal mutajarri'una ala ma'asihi, masu ƙarfin hali wajen yin sabon Allah. Ka san sabon Allah ba sai mutum na da ƙarfin hali. To masu ƙarfin hali wajen sabon Allah, ma qadarullah qadrihi, ba su girmama Allah matakar girmama da ya kamata su girmama Allah da ita ba. Masu ƙarfin hali wajen sabon Allah ba su girmama Allah ba matakar girmama wanda ya kamata su wa Allah subhanahu wataala. Malace wa kaifa yaqdiruhu haqqa qadarihi aw yu'azzimuhu wa yukabbiruhu wa yarju waqarahu wa yujilluhu man yahunu alaihi amruhu wa nahyuhu. Ta yaya mutum zai girmama Allah, ya girmamar da shi, ya ba sa matsayi na girma, ya yi kuma fatan abin da ke wajen Allah, kuma ya yi fatan girmama Allah subhanahu wataala da kuma ɗaukaka Allah subhanahu wataala, mai yahunu alaihi amruhu, wanda yake tozatar da al'amarin Allah, wa nahyuhu, da kuma hanin Allah. Abinda malake nihi, ya za a yi wanda yake fatakali, yake watsi da umarnin Allah, Allah ya ce a yi bai yi, Allah ya ce a bari baya yi, ya za a yi wannan mutum ya girmama Allah subhanahu wataala? Ya za a yi ga kimar Allah a zuciyarsa? Ya za a yi ya kai Allah a matsayin da ya kamata ya kai sa? Baya yiwa. Har in mutum zai dinga fatakali yayi watsi da dokar Allah, Allah ya ce ai, ya ce ba zai yi ba, Allah ya ce a bari, ce ba zai baro ba, to ba yadda za a yi kuma ya girmama Allah subhanahu wataala. Malci hadha min amhalil muhali, wani daga cikin abun da har abada bai yiwa. Ya ga ce al muhal, abun da ba zai yi ba har abada. Wannan abun da yake da wuyar wuya, yadda ka san ba yadda za a yi raƙumi ya shiga cikin kafar allura ko, To haka kuma wannan abun na da wuyar yiwuwa, mutum bai san girman Allah ba, yana fatakali dokar Allah kuma ya san waye Allah subhanahu wataala. Idan kaga mutum yana wasa da gwamnati, yana tsokano gwamnati, bai san abin da ake cewa gwamnati ba ne. Ko kuma ja to daga je yana maganganu abu kan gwamnati, yana wasu maganganu akai ai kaza da kaza, wallahi bai san abin da ake cewa mulki ba. Amma daga lokacin da ya kama mulkin, ya san abin da ake cewa mulki, to zai ga da gaske ne. Yanzu ko kuna labarin wai soji yafi kowa tsoron bindiga? Soji yafi kowa tsoron bindiga. Soji idan aka halba kaltushe, wallahi zuciyarsa buga take, duk inda yake zai zabura, zai firgita, saboda ya san sharrin sanami da illarsa. Amma horar hula ni da kai wanda bai santa ba, in aka halba bai ka je kai tamanin ko fetal ce, amma shi ana halba ya san me, saboda ya san sharrinta. Ku baita walillahi almasalul a'la. In ka fahimci wannan misali, to ka fahimci karatu da malai yake so ya faɗa maka cewa wanda bai san abin da ake cewa bindiga ba, to ba yadda za a yi, yana ganin kawai wani abu ne, kawai wani abu ne na wasa. Amma shi wanda ya santa, to riƙon abin da yake mata da gaske yake yi, saboda ya san ana iya halba ta kawai daga nan fa an kare, sai dai ai wani ka ba kai ba. Haka ne? Allah ya dace da mu. Wa abu yanil batil, kuma wannan shine mafi fitowar filin ƙarya, abin da bai yiwa. Wa kafa bil asi uquba, malace ya isa ya zamanto ga mai saban Allah wata nau'i na azaba da Allah yake masa, an yadma hilla min qalbihi ta'zimullahi jalla jalaluhu, a ce girman Allah ya riga a zuciyarsa. Yadma hilla bi ba'da yad'ufu, a ce girman Allah ya ragu a zuciyar mutum. Ashe abin da malam ke son mu fahimta a nan jama'a, rishin ganin girman Allah a zuciyar mutum ko to wata uquba ce da Allah yake mai saban Allah. Sai Allah ya cire maka tsoronsa, kuma sai ya sa maka tsoron bayinsa. Sai zaman to baka jin tsoron Allah, amma kana jin tsoron mai gidanka kada ya kore ka a shago, kana jin tsoron police ka su kama ko gendarma, kana jin tsoron juji kada ya liƙe ka, amma baka jin tsoron Allah. Wannan wata azaba ce, wani nau'i ne na azaba, wani nau'i na ai misalin shi malam, misalin shi sai a ce kai ne da gidanka, kai ne da gidanka, wannan matarka ce da ƴaƴanka, wannan kuma mai gadin ka ne. Sai a ce matarka ba ta jin maganar ka, ƴaƴanka ba sa jin maganar ka, amma idan mai gadi ya magana sunan sun ci. Ana tsoron mai gadi. Kun fahimta? Wannan misalin kenan. Mai gadi ka zai magana a saurara masa, amma kai zaka wadanka magana ba zai ji ba, zaka yi matarka, amma shi yana magana kowa zai ci. Ai an riga an kare da kai. Wannan wata azaba ce. To walillahi masalul a'la. Malai ce ya isa zaman to aquba azaba da Allah yake wa mai sabansa, Allah ya rauta da girman Allah a zuciyarsa, wa ta'zimu hurmati, da kuma girmama alhurmar Allah subhanahu wa ta'ala, wa yahunu alaihi haqu, kuma ya walakantar da ya tozartar da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum idan mutum na tozartar da haƙƙin Allah, misali sai a ce mutum baya sallah, ko sai ya ga dama yayi, ko kuma ya ƙi yin azumi. Idan kaga mutum ƙato jiyayyen mai jiyayyen lafiya, lafiya kalau baya yin azumi, ba wani ko ba wani abu haka kawai bai yi, to wata azaba ce Allah yake masa. Saban Allah da yake ne har Allah baya son ya gana masa ibada. Kun gane? Idan kaga mutum bai iya tsayawa ya samu jam'i a cikin al'umma kullum masubuki, wallahi in ka tsaya ka bincika akwai abun da yake wa Allah na sabon Allah, Allah ya haranta masa zama cikin al'umma ya jam'i. Kun gane? Idan kawa Allah wani laifi, to sai Allah ya ukubatar da kai da wata azabar tun ba je fa kiyamar ba, wani abu na alkhairi sai Allah ya hana kai yin sa. Yanzu ba akwai wanda yake sabon Allah subhanahu wataala, shi in aka ce za a yi kokowa, za a yi ƙwallo, to zai iya invest, zai iya kashe ko nawa ne, amma ka zo ka ga zama maki a ce za a yi wa'azi, wallahi bai iya ba da ko dala, dala guda bai iya bayarwa. Musan me yasa? Ba baya so ba ne yayi. Na race maka da Allah yana son shi ma ya gana wannan abun, amma Allah ne bai yarda ba yayi wannan aikin saboda aikin da yake na sabon Allah subhanahu wataala. Kun bai karatun? Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa wannan littafi ko ya amshi sunan shi Adda'u wad-Dawa. In kana karantawa mallam yana wanke maka zuciya. Wata rashin lafiya zai zaka ga ashe mutane da dama sun ga wasu da lafiya.
Daga nan fa ni hararo ababe nake wallahi da dama. Ina auna mutane ne da littafi, ina zamantowa kamar abun nan ma'auni na auna mutane, al'umma da ni kaina baki ɗaya. Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa wa min ba'd uqubati hadha, na daga cikin sashen uqubar wannan, yarfa'illahu biha mahabbatuhu min qalbi al-abd. Uquba ta 20 da nawa kenan? Ta 30 a guna 29 a wata nuska. Daga cikin uquba mun ji ta da farko cewa sabon Allah yana jayo Allah ya cire maka ganin girman sa a zuciya, sai ka baka ganin girman Allah. Mun ji cewa yana sa Allah ya cire kunya a zuciya, kare mutum ya ce mu ma kunya uban kowa. Ai haka ne, Allah ya cire maka ita saboda wani abu da kake na sabon Allah. To ga kuma ga wani abu jama'a, wanda ni tsore yake bani wannan gabar, hatta daga cikin ɗaliban ilimi da malamai ba su ta wannan ɓangaren ba, shi da cewa saban Allah yana jayo Allah ya cire mu mutum daraja cikin al'umma, kai ka zamanto baka da kima. Rashin kima, duk dan annabi Adam mai kima ne. Allah ce walaqad karramna bani Adam. Duk dan annabi Adam mai kima ne, ba wanda Allah ya walakantar. Idan kaga mutum ya walakaita a duniya, to ya walakantar da Allah ne. Duk wanda kaga Allah ya walakantar da shi, ya walakantarwa ne ke ya walakantar da shi, Allah ya tozartar da shi. Wallahi in ka bibiyi al'amarin, tozartar da Allah ne, sai Allah ya tozartar da shi. Makaranta ma ce wa min uqubati hadha, na daga cikin uquba da Allah yake masu saban Allah, an yarfa Allahu azza wa jalla mahabatahu min qulubil khalqi, shine Allah ya cire ki girma da kimar mutum a cikin zuciyar bayi. Sai ga ka da kudinka da mulkinka, amma wanda bai kai ya kawo sai ya faɗa maka bakar magana. Ko kun baita babban mutum ne da kima da daraja, Allah ya masa matsayi maɗaukaki, amma kuma ba a ganin kimarsa, hatta lebararsa. Kai ba yanzu ta ya za a yi mai gidan da zai zo a ofis da dare ya buɗe ya zina da ƴaƴan mutane, mai gadi na gani, ta ya za a yi mai gadi ga darajarsa? Sai an tashi kiyama ya ganin sa mutunan banza wallahi. Ko da ko bai iya faɗa a gabansa, in dai ya zauna zai gano da koga dan iska ne. Haka ne dai, haka kuma haka yake wallahi. Ba ga zancen ya ba, saboda ya tozatar da al'amarin Allah subhanahu wataala. Malai ce to Allah yana cire watan daraja, mahaba shine daraja da kima a zuciyar bayin Allah. Wa yahunu alaihim, kuma sai ya tozata a idan sai Allah ya tozartar da shi a idanun mutane. Wa yastakhifunahu wa yastakhifuna bihi, kuma sai mutane su dinga rena sa, sai da manto abun reni a cikin al'umma. Kama hana alaihi amrullahi, kama da ya walakantar da al'amarin Allah, wastakhafa bihi, kuma ya rena al'amarin Allah. Kun fahimta? Iya gwargwadon kimanta Allah da zaka iya da za a kimanta ka, iya kima da daraja da kunyarka da za a ji, jin kunyarka da Allah shi zai sa ji kunyarka. Ganin girman Allah ka shi zai sa ganin girman ka. Tattalin dokokin Allah shi zai sa a yi tattalinka. Ko kuma ta yanzu ba akwai wanda ɗalibin ilimi ne, sai Allah ya ba sa Qur'ani, kai ka ce shi aka saukarwa shi, amma wallahi wani kawai zai ji sai ya ga kai, Allah sarki, ce ga kwano sai dai lamba, an riga an kare. Ko kuma ta ko kuma a'a, wani ga wa'azi sai dai kaza. Ko kuma ta wannan me ya ja wannan? Shine sabon Allah subhanahu wataala da yake yi. Malike cewa fa'ala qadri mahabbati al-'abd lillahi yuhibbuhu an-nas, gwargwadon son ka da Allah, gwargwadon yadda mutane za su so ka. In kana son Allah ka 95%, to haka Allah zai sanya soyayyar mutane, soyayyar ka a cikin zukatan mutane a 95%. In kana son Allah 15%, kai ma ba wuce 15%. In ka so Allah 100% kuma sai Allah ya sa a so ka 100%. Ko kun fahimta? Shi yasa wani malami yake rubuta cikin wani littafi, haula yuhibbuhumullah, wa'inda mutane Allah yana sa wani littafi ne qayyim. Doktor Wannan Muhammad Ratib Annabulsi alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya cikin malamai da nake alfahari da su a duniyar karatu, yake cewa laysa al'ajab, laysa al'ajab mimman yuhibbu Allah, laysa al'ajabu mimman yuhibbu Allah, walakin al'ajaba mimman yuhibbuhu Allah. Ba abun mamaki ba ne, ba abun ayi mamaki ba ne dan kace kana son Allah. Amma abun da yake abun mamaki, abun da ya kamata ayi mamaki a ce Allah yana son ka. Dan ka so Allah ba wani abun a zo a gani ba ne, amma Allah ya so ka shine abu mafi girma a rayuwa. Muna fatan mu samu soyayyar Allah subhanahu wataala. To kuma ba yadda za a yi Allah ya soka sai ka so Allah. San Allah kuma shine ka so shari'arsa, ka so abin da Allah ya ce ka yi, ka rabu duk abin da Allah ya ce ka bari. In kai wannan to ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Kuma akwai ayyuka suke jayo soyayyar Allah subhanahu wataala, irin sadaka tana jayo soyayyar Allah subhanahu wataala, da kuma kankantar da kai, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba. Dokar kanka wata tsiya daga cikin abun da ke sa kuma Allah ya walakanta da mutum a duniya. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankanta da kansa to sai Allah ya daga darajarsa. Wa ma zada Allahu bi'abdin bi'afwi, wa ma zada Allahu bi'abdin bi'afwin illa izza. Kuma ya taiwa mutane ai baka ba daidai baka yahe, yana sa Allah ya daga darajarka a cikin al'umma. Ka san akwai mutanen da wallahi sun yi ne a duniya, sun yi. Za ka yi mutum abu ba daidai ba ka ɓata masa da rai, kuma malam aje a wuta sai ya ɗauki abin kamar ba a taɓa yi ba. Ka munana masa lokacin da Allah ya baka damar kai masa, kuma shi kuma in Allah ya ba su damar kuma sai ya kyautata maka. Yanzu mace nawa ce aka rabu da mahaifiyar mutum, ta kuntata ta munana masa a gida, Allah na masa wadata kuma yana kima darajar ta sa, mutum na fara zai fara kai aikin haji da ci, sai duk abin da aka yi kamar ba taɓa yi ba. Wannan ya kai karimin wallahi. Eh, wannan ya kai karimi cikin al'umma. A ɓata maka dare, ka san ai maka ba dai, kuma kana tune da wannan abun, amma ka yi multiplication sa par zero kuma ka kyautata. Wannan abun na sa ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Kuma kusa wannan abu, wallahi alazim, wannan dabi'a mai wuya ce cikin al'umma. Ba kowa ba Allah ke ba damar yayi wannan abun. Mutum ya ɓata maka kuma yau gobe kai ka gyara masa, ba kowa ba ke samun wannan damar. Allah ya ba mu wannan damar, Allah ya samu wani lafiya. Malik ya ce wato wa ala qadri ta'zimi mahabbatillahi lil mahabbatihi mahabbatil abdi lillahi yuhibbuhu an-nas. Gurgurdan son da kake wa Allah, gurgurdan yadda mutane za su soka. Wa ala qadri khawfihi min Allah yakhafuhu al-khalq. Gurgurdan yadda kake jin tsoron Allah, gurgurdan yadda mutane za su tsoron ka. Gwargwadon yadda za ka ke jin tsoron Allah a zuciya, haka Allah zai sanya na baka su ji tsoron ka. In baka jin tsoron Allah, to sai Allah sai ya taro cikin ƴaƴanka fa, ɗanka ne zai kalli idan kai ge maka magana. Wallahi ɗanka da ka haifa sai ya kai maka magana. Sau da ka ga wa Allah ma dan an gaya maka ai ba wani abu ba ne. Hukuma ce Allah yake maka fa, wannan azaba ce, wani nau'i ne na azaba. Sai Allah ya tarrabe ka ɗan na fita ne. Baya jin tsoron ka. Sai ya gaya maka magana, sai a ce ai duk cikin abin nan wani shi na gaya ma wani kaza. Ko sai Allah shi baka da guda kacal kuma ta gaya maka azaba. Sai ka so ga mota ce bai son ta, shi mulka za yake so. Kuma dole dole ka so ka gina mai gida, sai ya ce ina bai so ne, shi bai so wanga unguwa bai son ta duka duka. Wallahi ka ana bai sha kuma ya cinye ba a komi, kuma dole gobe ka zo ka bashi. Na race da Allah azaba ce Allah yake mutum. In Allah ya tashi mutum azaba ba, baka ji abin da ba shi ke ta ba, idan Allah ya so kashe kare sai ya fitar masa da kurji tsakar kai, baya iya lasawa. Kun fahimta? Wani kurji Allah Allah ne. Shi yasa akwai abin da Allah yake wa mutane na wa'azi, amma ba kowa bake ganowa sai masu hankali. To Allah ya sanya mu cikin masu hankali. To gwargwadon tsoronka da Allah, gwargwadon yadda za a tsorace ka. Wani lokaci fa in baka jin tsoron Allah, ko matarka ba ta jin tsoron ka wallahi. Eh, malai yake cewa wa ala qadri ta'zimihi wa hurmati ta'zimihi lillahi wa hurmatihi yu'azzimuhu an-nas. Gwargwadon yadda kake girmama Allah, kake girmama alhurmar Allah, Gwargwadon yadda mutane za su girman kimanta ka. Wa kaifa yantahiku abdu hurmatillahi, taya mutun zai keta alfurmar Allah, wa yatma wa Allah yantahika nasu hurmatihi, kuma yayi tsammanin mutane ba za su keta alfurmarsa ba. Taya zaka keta alfurmar Allah? Allah ya ce kada ayi kaza, kuma sai ka zo kai, kuma kai ka ce kada ayi, kuma sai a ƙi. Ai dabbanci ne. Allah ne fa ya ce kada ka yi, sai ka ce ma Allah na ki sai na yi, kuma sai kaka ce kada ayi, kuma sai a ce sai an yi. Ba a yi baka san wallahi. Zaka gurgurdan yadda ka tsaka kira alaka da Allah, gurgurdan yadda mutane za su mu'amala da kai. Me yasa kaga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, baya shidan da baya hanya da shedan? Shi hanya ɗaya ma ba sa yi da ni, saboda tsabar son Allah da girmama Allah subhanahu wataala. Ko kun bayyana? Ai bayan Allah daga ana karama, ai akwai karama. Ni da kai muka ji tsoron Allah, sai Allah ya sa mana wannan abun. Akwai mutanen da fa in suka yi alƙawali wa Allah suka ce kai yanzu fa ba san ya ake ba, to akwai bayin Allah da nagartattu, waliye na Allah na kirki, masu jin tsoron Allah, in ya ce wallahi yanzu sai an yi ruwan sama, na rantse da Allah sai an yi ruwan sama, dan dai kada Allah ya kuɓutar da su. Me ya jayo wannan? Tsantsar tsabar jin tsoron Allah da kuma kiyaye dokar Allah subhanahu wataala. Ko kuma karatun malai yake cewa, to ta ya za a yi mutum ya keta alfurmar Allah subhanahu wataala kuma ya sa a ransa yana son kada a keta tashi alfurma? Kaifa yahunu alaihi haqqullahi wala yahunuhu an-nas, wala yahunuhu Allahu ala an-nas? Ta yaya zai walakantar da haƙƙin Allah kuma a ce mutane ba za su walakantar da haƙƙinsa ba? Ai gidanka ma ba za a yi maka da kyawu ba, matarka ba za ta bi ka ba. In ka walakantar da dokar Allah, to gidanka ma sai ya walakantar dokar ka. Sai ka ce ba a kaza, kuma sai an yi. Ka ce kana ƙara sa a magi cikin abinci, kuma sai a ce sai an sa. In kana ci ka ce, in baka ci ka bari. Eh, shi ke an gane kawai. Me dalilin? Kai kayi fatakali da dokar Allah subhanahu wataala, to kuma takan ma ba za ta yi tasiri ba. Ka ce kada a ƙara yin kaza, sai a ce kuma sai an yi. Ko ba a ce maka sai an aka yi, ai an riga an yi. Yanzu a wani lokaci ina kanta dawo da hazar kai kana nake wallahi. Idan ina kanta hazar kai kana nake yi, sai ka ko sai ko da gaske ne. Saboda akwai abun da Allah yake maka, in kana da hankali wa'azi ne Allah yake maka, sai ka takaita. Malai yake cewa am yastakhifa bi ma'asi Allah, ko kuma mutun ya dinga rena saban Allah, ya dinga rena saban Allah, wala yastakhiffu bihi al-khalq. Ta ya za a mutane ba za su rena ka ba in har za ka rena dokar Allah, ka sha giya, kai zina, kai sata, kai kaza, kai kaza, kai kaza da Allah ya haranta? To ta ya za a kai ba za a walakanta ka ba? Ba ja kada ashara subhanahu ila hadha fi kitabihi. Ba shakka Allah subhanahu wataala yayi ne a cikin littafinsa, inda zikru uqubati dhunub, a duk inda Allah ya bayani uqubar saban Allah, wa annahu arkasa arbabiha bima kasabu, cewa wannan shine tushen abin da suka aiwatar na sabo, wa qatta ala qulubihim, kuma ya rufe a zukatansu, cewa saban Allah ya rufe a zukatansu, wa taba alaiha bi dhunubihim, sannan kuma ya toshe zukatan da zunuban, wa annahum nasiyahum kama nasu, cewa Allah ya mantar da su ya suka manta Allah subhanahu wataala, wa ahanahum, kuma Allah ya tozarta su, kama ahanu dinahu, kamar suka tozarta addinin halsa, wa dayya'uhum, Allah yayi watsi da al'amarin su, kama dayya'u amarahu, kamar suka yi watsi da al'amarin Allah. Wali hada, saboda haka dai qala ta'ala, Allah yake cewa fi ayati sujudil makhluqati lahu, a cikin ayar da Allah yake bayanin sujudar bayinsu gare sa, wa man yuhnillahu fama lahu min mukrimin, duk wanda Allah ya tozarta, duk wanda Allah ya walakanta, duk wanda Allah ya ɗebe ma albarka, duk wanda Allah ya kasa a rana, duk wanda Allah ya fatakali da al'amarinsa, fama lahu min mukrimin, baka da wanda zai kimanta sa. In Allah ya tozartar da mutum, Allah ya yi watsi da al'amarin mutum, Allah ya ɗebe mutum albarka, Allah ya nisantar shi daga rawarsa, to babu wanda ya iya jasa cikin rana, cikin una. Duk wanda Allah ya kai cikin rana, babu dan annabi adakin da zai iya kasa cikin una ya rayu, babu shi. Fa innahum lamma hana alaihim as-sujud lahu, malace lokacin da suka sujuda wa Allah ta tozarta.
Ta wulaƙanta gare su, wastakhaffu bi, suka rena wannan al'amari umarnin Allah, walam yaf'aluhu, ba su aiwatar da shi ba, ahanahumullah, sai Allah ya tozartar da su, falam yakul lahum min mukrimin, sai zamanto ba su da wanda ke karrama su a duniya, ba mai kimanta su, ba'da an ahanahumullah, bayan Allah ya yi watsi da al'amarin su, bayan Allah ya wulakantar da su. Wa man za yukrimu man ahanahu Allah, sai ma ce to waye zai kimanta wanda Allah ya tozarta? Wa zai isa ya ka mutumin da Allah ya kai rana ya kashi una? Waye isa wanda Allah ya ɗebe ma ya ji kansa? Babu shi. Aw man yuhinin man akramahu Allah, ko kuma waye isa ya wulaƙantar da wanda kuma Allah ya karrama? Duk wanda Allah ya mariga, to babu wanda ya isa ya cire masa ita. Haka ne? Duk wanda Allah ya shiga cikin al'amarinsa, to kuma babu wanda ya isa dan ya janye tallafinsa kai ka shiga cikin wahala. In dai har Allah yana tare da kai, to duk wanda ya jaye al'amarinsa da banza yayi. In kuma Allah ya jaye nasa, duk wanda ya tare da kai da banza ne. Kun fahimta? Yanzu misali, bari ba ku misali sai mu rihe akan sa. Shekara ɗaya ta huce ta gabata nan ƙasar, ba yi juyin mulki ba? An yi ko? Da aka yi juyin mulki me ya faru? Babu wata ƙasa a duniya da ta yarda da juyin mulkin da aka yi a Niger, in ban da ƙasa guda biyu, Mali da Burkina. Duk ƙasashen duniya suka ce ba haka ba. Da Allah ya rubuta hakan za ta kasance, akwai wanda ya isa ya maida agogo, ya maida hannu agogo baya? Wani irin tahdidi ne ba mana ba? Wani irin jan kunne ne ba mana ba? Wace irin barazana ce ba a yi mana ba? Wani irin al'amari ne ba a yi mana ba? An hana mun, aka liƙe mana bai sai yawo, aka liƙe kuɗin ƙasar nan, aka hana shigo da abinci, aka hana shigo da magani, aka hana ƴan kasuwar mu su fita, aka hana komi, aka tattanke, aka liƙe komi. Eh, kaga sai ba hana iskar ta shigo ba. Sai Allah ya ce rashin lahiyar muke sa ko? Sai Allah ya ce to ya ce wani ba za a yi ba. An yi ko ba a yi ba? Ba a yi ba. Maganin can ku riƙe. Sai Allah ya sa aka yi ruwa, sai abinci ya fito, sai aka noma. An ci ko ba a ci ba? Har kawo yanzu ba wanda ya mutu da dalilin yunwa. To in Allah ya ce yana tare da kai, to duk wanda ya jaye tallafin sa aikin banza ne yayi, wahala shi ke wahala, saboda ya fita daga aliyaskar Allah. In ko mutun ya ce yana abin nan, idan ka ce kuma Allah, idan Allah ya jaye nashi tallafin, to aikin banza kuma zaka, duk wanda an tare da kai aikin banza ne wallahi. Yanzu wanda aka hambarar da shi, hambararren shugaban kasa da aka hambarar da shi, kusan duk wani shugaba a na duniya na tare da shi. Me suka tsara masa? Sako shi ba an kasa gagara. Ka gane cewa dan annabi Adam bai mutum komi, babu wanda ya isa ya maka wani abu in ba Allah ba ne. Babu wanda ya isa maka wani abu wallahi in ba Allah ba ne. Duk wani a tsabude maka idanu na banza ne, ba iya yi komi da kai ba. Ba abin da aka yi da kai. Yanzu masu buɗe idanu su ake buɗe wa idanun. Masu buɗe idanun su ake buɗe wa idanu. Masu yawa muke da ku muke da kaza, sun dawo shi kamar an shuka da sa shiru. Kowa ya zauna. Al'amari na waye? Na Allah ne. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Nan za mu kwana, abin da mun kabla zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.